Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta da ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi, shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa, duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Trifle. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Bayan mintuna suka dawo tare da likitan, ya fara ƙoƙarin ceto rayuwar Fasilat. Ummi ta juya ta fita daga ɗakin tana kuka. Tana tsaye ya Umar ya shigo, ganin mahaifiyar shi na hawaye ta dami hankali. Yana cikin ɗakin da sauri, jikin shi yana rawa, yana tunanin Fasilat ta mutu. Ya samu likita na duba ta, ya dawo wurin Ummi ya rungume ta yana rarrashin ta. Da safe Fahad ya nufi gidansu, yana zuwa ya samu daɗin shi kan dining ya yi tagumi. Ya ƙarasa kan dining ɗin ya gaida shi, Daddy ya amsa sukuku. Fahad yana kallon shi ya ce, "Daddy, lafiya kuke? Ina Mommy, ko har ta fita?" Kafin ya ba shi amsa Marwan ya shigo, ya ci wanka cikin yadi yana ta ƙamshi, ya zo ya zauna ya gaida su. Suka amsa. Fahad ya sake maimaita tambayar shi. Daddy ya ce, "Momin ku ba ta da lafiya, tana sama. Fushi take yi, ku je ƙila ta buɗe." Suka ji abin wani iri, ba su saba ganin haka ba. Marwan ya tashi da sauri ya sama. Fahad ya bi shi cikin tafiyar shi da ya saba, yana ta tunanin meye problem ɗin. Suna zuwa suka fara knocking suna kiranta. Ta taso ta buɗe ta koma ciki, suka zauna kan bed suna kallon ta, suka ce, "Mommy, ya jiki?" Ta ce da sauƙi. Fahad ya ce, "Mommy, me ke faruwa ne?" Ranta a ɓace ta ce, "Bai faɗa muku ba? Daddyn ku aure zai yi." Suka kalli juna shi da Marwan suna mamaki, suka yi shiru. Fahad ya fara tunani shi ma auren yake son ƙarawa. Bai san dalilin Daddy da yake son ƙara nashi auren ba. A hankali ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri don Allah. Na san akwai dalilin da ya sa Daddy ke son yin aure, ki kwantar da hankalinki." Mommy na ɓalla mai harara ta ce, "Duk da bai yi auren ba sai yanzu." Fahad ya ce, "Mommy, tunda yana so ki yi haƙuri ya yi auren shi. Tunda na taso ban taɓa ganin haka ba sai yanzu. Don Allah ki daina ɓata ranki." Ta ce, "Na ji, tashi ka fita." Ya ce, "Kin yi haƙurin?" Ta ce, "I, na yi," tana watsa mai kallo. Ya ce, "To ki fito ki ci abinci, don Allah ki sha magani. Na ga Daddy ma bai ci ba." Ta ce, "Na ji, tashi ka je." Ya tashi ya fita jikin shi a sanyaye, ganin yadda take ba shi amsar ya san bata haƙuran ba. Ta mai da kallo gun Marwan ta ce, "Kai kuma ya aka?" Ya ce, "Mommy, lafiyarki ita ce tamu. Ki kwantar da hankalinki please." Ta ce, "Na kwantar da hankalina, tashi ka bi shi, zan yi wanka." Ya tashi ya fita jikin shi a tsafule, ta ja tsaki tana hararar ƙofa ta ce, "In yi haƙuri ya ƙara aure?"
Ta kuma tsaki ta tashi ta nufi toilet, gwara ta bar gidan ta zama busy. Ya fi kan zuciyarta ta buga. Daddy na zaune suka fito, ya bi fuskokinsu da kallo. Fahad ya nufi ƙofa ba tare da ya zauna ba. Marwan ya dawo ya zauna kusa da Daddy ya ce fushi take sosai. Daddy ya tagumi yana kallon shi. Marwan ya ɗan kalle shi ya ce za ta sauko ƙila. Daddy ya kalle shi ya ƙaramin murmushi ya tashi ya nufi sama. Marwan ya bi shi da kallo yana tambayar kansa ko me yasa Daddy zai yi aure yanzu? Cap, shi ba zai iya wa Hafsat kishiya ba. Likita ya samu Fasila ta dawo daidai ya fito, Amir ya bi bayan shi. Bayan ya shiga ofis ya zauna ya shaida wa Amir jininta ya hau sosai kuma tana da ciwon heart, su kula da drugs ɗinta da ita ɗin sosai. Omer ya yi godiya ya siyo drugs ɗin ya koma ɗakin idanunta biyu. Ta yi lagwas tana ta hawaye, Ummi na gefe tana share mata, tana ba ta haƙuri. Ya ƙaraso ya mata sannu ya ajiye drugs ɗin ya juya ya fita. Kusan 11 sai ga ɗiyar Hajiya Ruƙayya suka samu yaron har ya rasu. Suka tafi suna ta hawaye. Ana ta shirye-shiryen bikin Abida da Jamil, tana ta ba shi kuɗaɗe. Ranar Friday bayan masallaci aka ɗaura auren akan sadaki 100,000 da ya biya da kuɗin shi ba nata ba. Yana ta farin ciki. Ita ma Hajiya Abida da ke cikin gida tana ta ɗan murmushi. Roƙonta da kar a lura da kamar da Suhailat ke yi da shi. Kuma ba wanda ya gane hakan, tana fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ba su shirya kowane event ba, da dare za a kai ta ɗakinta. Bayan masallacin ne yayan Hajiya Ruƙayya suka zo gida gaida mominsu, suka haɗu suna ta fira da ita, suna dariya. Suna cikin fira Hajiya Ruƙayya ta ce ya kamata ku fara shirye-shirye, mominku za ta yi aure. Dukansu suka yi shiru, kowa ya sauya fuska. Mubarak ya ce, aure momi, shi kenan daga mutuwar Daddy sai ki aure? Momi ta kalle shi tana murmushi. Hasina ta ce, rufe wa mutane baki sai ta ƙi yin aure, kai me ka sani a cikin auren? Ta kalli Momi ta ce, Momi, muna roƙon Allah ya sa alheri ya ba ku zaman lafiya. Ai Momi duk wanda ya san ladar da ake samu a cikin aure ba zai ƙi aure ba. Ko mun tsufan shi, wanda ko sallar shi ta fi ta marar aure daraja. Saɓani ina ga sauran ayyukan lada na cikin auren da suke da ɗimbin lada, mu muna farin ciki wallahi. Babbar yayarsu ta ce haka ne, muna farin ciki Momi, ko ba komai mun samu wanda za mu kira baba, kuma shi Mubarak da yake maganar daga mutuwar baba sai ki yi aure, so yake ki ta zama ɗimbin alkhairi na wuce ki. Mubarak ya tashi ya fita a ɗakin yana jin kishi. Momi ta bi shi da kallo. Sannan ta maido kallo wurinsu ta ce wannan shine dalili kuma ba zan nuna. Momi ta bi shi da kallo, sannan ta maido kallo wurinsu ta ce wannan shine dalilin kuma ba zan nuna mamanku ba a ce ita kaɗai take rayuwa, za a yi mata kallon mutunci. Suka ce wallahi Momi ki yi aurenki, suna farin ciki. Kuskure ne yara su riƙa ganin laifin iyayensu ko su hana iyayensu aure saboda sun tsufa. Ana tsufa da aure ne? Shin auren ba ibada ba ne? Ana tsufa da neman lada? Da mun san tarin ladar da ma'aurata ke samu da mun so yin aure ko da mun rasa duka baƙin gashin kawunanmu ne. Wasu kuma za su ga illar miji bai daɗe da mutuwa ba ta yi aure. Sai ta ƙi yin aurenta idan ta san tana da buƙatar shi. Da a ce matar wane kuma maman wane tana kawo maza gidanta ko tana bin su, gwara a ce ta yi aure daga gama takabarta. Aure rahama ne, sutura ce ga maza da mata. Ya kamata mu yi haƙuri da yadda muka samu kanmu. Mu yi aure mu zauna cikin ni'imarsa da rufin asiri, ya fi zama haka nan babu shi. Suka ci gaba da labarin auren momin tamkar friend ɗinsu, suna ta labarai. Da magariba aka kai amarya Abida da goyon ɗiyarta Suhailat da ke shan nono. Yayin da Jamil yana wurin Roshni tana ta rikita mishi lissafi. ‘Yan kai amarya suka watse shiru-shiru, Jamil bai shigo ba har ƙarfe 10. Ta ɗauko waya ta kira shi, tana ta ringing bai ɗauka ba. Kiran nata da ya gani ya sa ya zare jikinsa daga na Roshni, suna cikin mota. Gefen titi a ciki suke ta abinsu, yana nishi sama-sama ya ce tafiya zan yi baby. Ta turo lips tana jefa mai wani kallo ta ce sai ka tafi ka bar ni, ni ban yarda ba, tana shagwaɓa. Ya ce ki yi haƙuri gobe za mu haɗu shi kenan. Ta harare shi ta jawo rigarta ta fara sakawa. Ya yi murmushi yana mata wani kallo. Ta kimtsa ya tada mota har bakin wani restaurant ya siyi kaji da drinks leda biyu.
Ya dawo ya kai ta har ƙofar gida ya ba ta tata ledar. Ya mata kiss ya ce, ki kular min da kanki. Tana murmushi da hararar shi ta ce, kar ka ci da kar ka dai da yawa. Ya yi murmushi ya ce, Tom. Ta buɗe motar ta fita tana rangwaɗa da karkaɗa ƙugu ta shige gida. Ya bi ta da kallo. Sannan ya tada motar ya nufi gida. Yana shiga ya samu Abida ta yi tagumi zaune kan kujera a falo. Ta haɗu sosai, ta sha ado. Ya yi murmushi ya je ya rungume ta yana jin tausayinta ya ce, I'm sorry sugar, na yi late. Ta janye tana mai kallon tuhuma ta ce, kana ina tun ɗazun? Ya ce, ina tare da friend ɗina. Sun so rako ni na ce ba na buƙata. Ta ƙure shi da kallo ta ce, Jamil, ba dai kana nan kana sana'ar da ka saba ba. Ya haɗe fuska ya ce, ban gane nufinki ba. Kina so ki ce ina tare da mace? Ta ce, ni ban faɗa ba amma ji face ɗinka duk lip glow yana ta ƙyalli. Me ya haɗa ka da shi? Jamil ya sa face ɗin shi ya gan shi jiki, ya yi shiru. Ta tsuguna ƙasa tana hawaye zuciyarta na zafi ta ce, Jamil, na roƙe ka ka daina abin da kake yi. Na zaɓe ka ne domin ina son ka kuma ina tunanin zan samu nutsuwa cikin gidanka. Don Allah ka daina bin mata. Ko nawa kake so zan baka kuma ko me kake so za ka samu a wurina. Ya bi ta ya tsuguna a gabanta yana share mata hawaye. Ya ce, ki daina kuka sugar. Tun da daɗewa na faɗa miki na daina wannan sana'ar. Wannan lip glow ɗin ban san ina na samu ba, ki yi haƙuri. Please ki yarda da ni. Ta ƙi daina kuka, ya jawo ta jikin shi ya sa harshe yana lashe hawayen da ke zubo mata. Abida da ta sha tsimi ta tsumu ta fara karɓar saƙonni ya ɗauke ta suka nufi bedroom. Ya kwantar da ita ya ba ta darasin da bai taɓa ba ta irin shi ba. Washegari da safe su Momi sun yi breakfast, Daddy ya koma sama, ya yo kwalliya ya zo ya wuce Momi ya fita. Momi ta bi shi da harara ranta a ɓace sai kawai ya ci gayu ko kunya bai ji ba. Wai fira ya nufa. Tana zaune tana ta saƙawa da warwara ganin amincewarta ko ƙin shi ba zai hana Daddy ƙara auren shi ba. Tunda ya yi rarrashin amma ta ƙi haƙura. Ƙawarta Doctor ta shigo gidan ta saki fuska ta ce maraba da dakta. Dakta ta zo ta zauna tana murmushi tana ƙara kallon Momi ta ce ga saƙonki nan ya gama haɗuwa. Amma dakta lafiya kike ko duk kin rame? Momi ta yi ƙaramin murmushi ta ce ba na jin daɗi kwanan nan. Na rasa gane kaina wai dadinsa aure zai ƙara. Dakta ta ce shi ne kika ɗaga hankalinki kan aure? Yo me ya saura Momi? Kin riga kin gama kwashe komi ai yanzu sai dai fatan Allah ya sa mu cika da imani kawai. Momi ta ce ni fa ba na fatan sharing mijina da kowa. Har gwara bayan na mutu ma ya yi auren shi. Dakta ta ce Momi don Allah ki cire kishi a ranki. Maza in sun so auren nan in ba su yi ba, ba sa jin daɗi sannan in ya zama kina haka daga baya zai ta faɗa miki kin hana shi aure ko ya ta kallon ki da hakan. Kuma dakta ai bai kamata muna jayayya da hukuncin Allah ba. Allah ne ya ba su damar yin huɗu. Kin ga bai kamata mu yi jayayya da abin da Allah ya halatta musu ba. Kuma ki duba yadda yake son ki sosai ɗin nan. Kun kwashi shekaru tare, wallahi duk wacce za ta zo sai dai ta biyo bayan ki. Amma wannan ɗaga hankalin na ɗan lokaci yana iya ba waccan damar ƙwace shi. Momi na ta kallonta tana nazari. Dakta ta ce, wai budurwa ce zai aura ko kuwa bazawara? Momi ta ce zawara ce har da jikokinta. Dakta ta ce haba Momi, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki rungumi mijinki hannu biyu ki ba shi goyon baya. A yi bikin a gama sai ki ga komai ya zama labari. Momi ta ce to, na gode. Dakta ta tashi ta ce, asibiti zan tafi, zan kawo gudunmawata nan da jibi don mu ƙara haskawa sosai. Momi ta yi dariya ta tashi ta raka ta, sannan ta dawo ta ɗauki tsumin da ta kawo mata. Ta haye sama da shi ta ɗan sha ta ajiye ta fito ta shiga kicin domin fara haɗa lunch. Tana cikin haɗawa Daddy ya shigo, ya wuce sama, yana ta annishuwa. Ta gama haɗa abincin ta je ta yi wanka da kwalliya ta kashe ɗauri. Lokacin cin abinci na yi ta nufi ɗakin Daddy. Ta buɗe ta shiga yana zaune yana latsar kwamfuta ya ɗago yana kallon ta. Ta sakar mai murmushi ta je ta zauna kusa da shi tana kallon shi ta ce yanzu dan ban da gata ko ban yadda ba auren yinsa za a yi dole. Ya yi ƙaramin murmushi ya ce ki yi haƙuri Hajiya. Ta yi murmushi ta ce ka fito mu yi lunch.
Ya sauke numfashi ya ce, kin haƙura kenan. Ta ce, to ya na iya tunda ka faɗa tafkin soyayya. Ya jawo ta jikin shi yana dariya ya ce, ba kamar irin wadda na faɗa ba time ɗin da na yi tozali da kyakkyawar fuskarki. Momi ta yi dariya ta kama hannun shi ya tashi ya zagaye ta suka fita cin abinci. Suna cikin cin abinci Momi ta ce, yaushe ne biki? Na ga ba mu fara shirye-shirye ba. Ya ce, maybe next week. Ta ce, Allah ya kai mu. Ya ce, amin. Suka ci gaba da cin abincinsu. Gidan su Jamil wunin yau kaf an yi shi ne ana love. Ya ɗauki ɗiyar shi da yake jin mugun son ta yi ta mata wasa. Sannan ya ajiye ta. Hajiya Abida na ta jin daɗi, Roshni na ta turo mai message. Tana son ganin shi amma bai bi ba. Amma bai bi ba. Sai da maraice ya sake wanka ya saka ƙananun kaya ya haɗu sosai. Ya tsaya gaban mirror yana kallon kanshi yana fesa turare. Hajiya Abida ta shigo tana kallon shi ta ce, fita za ka yi ne? Ya juya ya rungume ta ya ce, i, fita zan yi my sugar. Ta ce, haba Jamil, yau washe garin bikinmu za ka fita? Ya yi sexy smiling ya ce, kin san na fara siyar da motoci. An kira ni an kawo mota shi ne zan je na gani. Ranta ba daɗi, tana shagwaɓa ta ce, amma please kar ka daɗe. Ya ce, I promise you ba zan daɗe ba. Ta yi murmushi ta ƙara gyara mai wuyar rigar ta ce, gaskiya na yi sa'ar miji kyakkyawa. Komai naka perfect ga kuma iya rikita ni a bedroom. Ya ƙure ta da ido yana jin mugun santa, ta kalli idon shi ta ga ita yake kallo ta sakar mai sassanyar murmushi. Yana murmushi ya kama soft lip ɗinta yana tsotsa yana ƙara shigar da ita jikin shi. Yana fita ta zauna kan seat ɗin madubi tana kallon kanta a madubi kamar ba ita ba. Ita ce yau tare da Jamil a gida ɗaya, zama na dindindin suna soyewarsu. Jamil na hawan hanya ya kira Roshni, ta yi ta ringing ta tsinke ba ta ɗauka ba. Ya sake kira ta ɗauka a faɗace ta ce, me za ka ce min? In sexy ya ce, I'm sorry my honey. Ina ta so in fito sai yanzu na samu na fito. Ta ce, to ka koma wurin ta, kar ka zo ƙofar gidanmu. Ya yi murmushi ya ce, sai na zo, in na zo ki kore ni. Ta kashe kiran tana tsaki ta tashi ta fara baɗe jiki da perfume sannan ta sauya English wear sun yi fitting ɗinta sosai. Ta yi make-up tana cikin yi kiran shi ya shigo. Tana ganin kiran shi ta yi rejecting tana murguɗa baki ya sake kira ta ɗauki small veil ɗinta ta yafa ta nufi waje. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.